A halin yanzu asirin wani fasto ya tonu a Kaduna, bacin da yawa 'yan cocin sa alkawari zai kai su aljanna a ₦310,000 kacal. Kun san a ina gate ɗin aljanna da yake so ya kai su take? Wai gate ɗin yana Ekiti, Ekiti dai ta Najeriya. Wannan pastor da shi ne su Pastor Ade Abraham, ɗan asalin Kogi State ne, daga nan ya koma Kaduna, daga nan ya fara yawo gari gari yana biya yana karɓar kuɗin 'yan cocin sa da nufin zai kai su aljanna. In taƙaice muku dai, wannan shine camp ɗin da ya gina musu. Idan ka bada kuɗin ka, sai ka sallama da iyalin ka, ce musu ka tafi aljanna, sai ka je ka zauna a nan ka jira shi. Asirin sa ya tonu ɓacin da ɗaya daga cikin wanda suka biya kuɗin tafiya aljanna ya je ya jira a camp ɗin nan, ya ji shiru bai tafi aljanna ba. Wasu mutane suna ganin da cewa 'yan Najeriya akwai son banza. Yanzu aljanna zaka biya 310,000 a kai ka? Inda ana biyan kuɗi a shiga aljanna, wa za ka gani a haka? Wasu ma na ganin da cewa fa wannan mutanen doɗewar basira ne, domin shi me yasa bai kai kanshi aljanna ba yake shirin kai su. A taƙaice da ƙungiyar Kiristoci Kaduna State Chapter sun fito sun ce ba san Pastor Ade ba, ba su da alaƙa da shi. Kuma wannan abin da yake bai da bambanci da damfara, kuma babu shi a koyarwa addinin Kiristanci kamar yadda suka faɗa. Shin me ra'ayinku na wannan batu? Allah ya sa mu.